Wazir ba zan yi ba. Sirrin da ke zuciya zan bayyana, ko da a ce ba za mu rayu tare ba. Tun da kamun ƙarya.
A matsayina na lauyanka wacce ka ki faɗa min gaskiya. Kuma ko ba ni ba, ko da wani lauyan ne, ka koyi faɗa mishi gaskiya, ko da kana da laifi. Ka buɗe min mota, zan ɗauki jakata. Ka buɗe min mota in ɗauki jakata, Wazir.
Farin ciki mai sauya rayuwa, zama da ke ba zan ki ba. Halin mutum jari na hangiya.
A sajan, lafiya da ganka da sassafen nan?
Na duba farar fuska, farar zuciya, mai kyan idaniya na duba. Assalam, assalam, sallama ta so gare ki.
Fitar hawaye bai cancanci fuskar jaruma ba. Jarumar ta ɗauki alwashin sai ta wanke mai laifi ya koma tamkar mara laifi. Barista Khadija, na faɗa miki, Wazir ba ɗan goyo ba ne, matsiyaci ne. Matsiyaci ko da ya haura kumi kafafuwan sai sun ja ƙasa.
Haba oga, haba oga, ya mace mai girma kamar Barista Khadija tana cikin tashin hankali irin wannan, kuma a ce mu mun zo muna daɗa ɗora mata zafin kai?
Haka ne kuma fa.
Ai kamata a matsayinmu na hukuma mu tambaye ta wane ne ya sa ta zub da hawaye, mu kamo shi mu gurfana da shi gaban shari'a.
Exactly.
Haba oga, Barista Khadija, wane ne ya sa ki kuka? Na miki alƙawarin sai mun kamo shi mun ladabtar da shi.
Yes.
A rayuwa ta ina bisa ka'idar ra'ayi na, ba ra'ayin wani ba. Kaban guri, ina da gurin zuwa, uzurin ka ba zan karɓe shi ba. Kada ka manta na ba. Wazir ba zan yi ba. Sirrin da ke zuciya zan bayyana, ko da a ce ba za mu rayu tare ba. Tun da kamun ƙarya na sallama, zama da kai Wazir ba zan yi ba.
Sirrin da ke zuciya na bayyana, da ni da ke mun zama mutuka raba. Ƙaryar da na yi miki na miki kuskure, ni Wazir na ciki mini afuwa. Ki afuwa tun da na yi miki kuskure, laifi ba zan ƙara yin shi ba. Ki kau da kanki ki mini afuwa, kariyar ki ba za ki ki bani ba. Ki uzuri, ina ƙaunar ki ne, ya ba zan ƙara miki ba. Ga zuciya ta tana da sanki, abadan ba za na guje ki ba. Tausaya min tun da ni na dama, laifin da na yi ba zan ƙara wani ba. Hawaye na a idaniya kuma wuya ni ba zan guje ki ba.
A rayuwa ta ina bisa ka'idar ra'ayi na, ba ra'ayin wani ba. Gaban guri, ina da gurin zuwa, uzurin ka ba zan karɓe shi ba. Kada ka manta na baka amanar zuciya, ka saka ta uku ba. Ka ci amana ta bisa yaudara, gami da ƙarya kai min ka duba. Me yasa ka karya sharaɗi? Dama ne maka gargaɗi. Ni da kai a zaman sulhu, dama ba za mu taɓa yin sa ba. Wazir, ka sanya zuciya cikin gona, ashe ba za ka riƙe alkawar na ba. A yanzu gashi ka saka ina zubar da hawaye. Haba Wazir, me na yi maka ne? Wazir.
Sun so ki mini uzuri, ba a sarai na yau haka ba.
Wazir.
Ni da ke abadan da'iman, ba za a ce mun Damu ba. Rayuwata na ce sai da ke, soyayya zane yi.
Ni kuma na ce maka ba na yi soyayya ra'ayi.
Zuciya na baki amana, ki riƙe takar ki sakewa.
Sirrin da ke zuciya zan bayyana, ko da a ce ba za mu rayu tare ba.
Sirrin da ke zuciya na bayyana, da ni da ke mu zama matuƙa ba.
Bari in zo in hanzarta in koma. Dama abin da ya zaunar da ni kenan in nuna miki. Sai na kira ki ko? Barista Khadija. Na je na yi bincike mai tsanani da zurfi a kan Shu'aibu Jibrin. Na tabbata ke ma in kika karanta fayil ɗin nan za ki so abin da kika gani a ciki.
Na faɗa maka Hamza, na bar wannan kes ɗin har abada. Kai ma ka daina wahalar da kanka, je ka huta. Dama tun farko zuciyarka ba ta son wannan kes ɗin.
Dan me za ki watsar da wannan kes ɗin? Saboda kawai Wazir ya miki ƙarya?
Daga mun ƙarya na sallama.
Yanzu idan wani ya miki ƙarya nan gaba sai ki watsar da kes ɗinsa haka kawai?
Zuciya na bayyana, da ni da ke mu zama matuƙa raba. Ƙaryar da na yi miki na miki kuskure ne Wazir na cikin.
Ban sani ba, kuma ba ni da amsa.
Ƙarya kike Khadija, kuma kin fi kowa sanin ansa. Dama na tabbatar hakan sai ta faru, saboda kin haɗa man kifi da madara a guri ɗaya.
Wannan ba huruminka ba ne. It is my personal matter.
Hurumina ne na ga na ceto rayuwarki, domin na lura kina so ki jefa rayuwarki cikin halaka.
Haba Wazir, me na yi maka ne? Wazir.
Zan so ki mini uzuri, ba a sarai na yo haka ba.
Wazir.
Ni da ke abadan da iman.
Barista Khadija. Ki yi haƙuri da abin da zan gaya miki. Kin san ina ɗaya daga cikin mutanen da ba sa goyon bayan Wazir akan wannan kes ɗin da muke. Ta yaya kike tunanin mutumin da ya faɗa rijiya an jefa mar igiya domin a ceto shi, sai da ya fara murna an ceto shi, sannan a sakan mar igiyar ya koma cikin rijiyar? Ina ganin aka mar haka ba a mar adalci ba. Gwara dai a cece shi, in ya so sai a kiyaye gaba. Tun farko mun riga mun yi kuskure. Yanzu ta yaya kike ganin alƙali zai kalle mu da 'yan jarida da 'yan uwanmu lauyoyi da 'yan sanda da masu kallon shari'a?
Me za mu gaya musu? Ba mu da wani abu da za mu gaya musu. Don haka dole ne ki haƙuri a ƙarasa wannan case ɗin. Don haka na baki daga nan zuwa ranar da za a koma kotu. Ki zauna ki shawara da zuciyarki. Wannan case ɗin ba abin watsarwa ba ne. Ya kamata mu ci gaba da. Na barki lafiya.
Haba Wazir, me na yi maka ne? Wazir.
Zan so ki mini uzuri, ba a sarai na yau haka ba.
Wazir.
Ni da ke abadan da iman ba za a ce min rabu ba. Sirrin da ke zuciya zan bayyana, ko za a ce ba za mu rayu tare ba.
Rashin zuwan Khadija a daidai wannan lokaci ya tabbatar mana da rashin gaskiyar Wazir da kuma shaidu da Barista Habib ya gabatar tun farkon wannan shari'a. Abin da shaidun ke nuna wa kotu dai shine biri ya yi kama da mutum. Da wannan dalili ya sa wannan kotu mai adalci ta yanke wa Kabir Sani Sani, wato Wazir, ɗaurin rai da rai.